Ta iya yiwuwa nambobin da aka baka guda huɗu ne, ba guda uku ba ne. So idan guda huɗu ne, idan lambobi guda huɗu ne misali, to kullum dai mun ce za mu faro daga dama ne mu yo hagu. Wannan tana first position. Kullum lambar da take first position tana gidan unit ne ko kuma ones. So saboda haka yanzu wannan sai mu ce 2 times 1. Saboda me muka ce 2 times 1? Saboda ita inda take gidan ɗaiɗai ne. So ita digit ɗin times gidan da take. So kenan which is 2. Ina fata an gane. Wannan ana nufin ɗaya a tara da ɗaya. Second number tana gidan goma goma ne. Saboda me muka ce gidan goma? Mun ce kullum second number ba tana, wato tana gidan tens ne. So which means kenan ita wannan huɗun a sau ainihin wato 10, wanda hakan yana gaya mana 40. Kenan abin da haka yake nufi, wannan huɗu huɗun ɗin, goma goma ɗin nan har sau gida huɗu. Ma'ana 10 plus 10 plus 10 plus 10, wannan shi zai baka 40. Wannan tana gidan ainihin wato 100. Saboda me? Saboda duk lambar da take ta uku in ka taho daga dama a jerin lambobi, to gidan 100 take. Kenan ita wannan lambar a yi times 100 kenan. Ma'ana ba ana nufin ka rubuta lambar har sau 100 ba, a'a, ana nufin namban sai ka sa times, sannan sai ka sa 100, wanda zai baka 200. Kenan abin da hakan yake nufi kuma, ita wannan 100 ɗin ka rubuta ta har sau guda biyu, kenan 100 ga ɗaya ga wata ɗarin. So wannan lambar ita kuma ita ce lamba ta huɗu. So duk lamba ta huɗu tana gidan 1000 ne. Kenan wannan ukun sai a ce times wato 1000. Wannan shi zai baka 3000. Ina hakan yake nufi? Hakan yana nufin wannan 1000 ɗin ka rubuta ta har sau uku. Kenan 1000 guda ɗaya a tara da wata 1000 guda ɗaya a tara da wata 1000. Wannan shi zai baka 3000. Ina fata an gane. So kun ga kenan lamba ta huɗu, lambar da take first position, kullum ita tana gidan dubu ne. To inda lambobi guda biyar ne fa? Lambobi guda biyar, misali 2 3 2 2 1 5. To kun san mun dai san wannan mecece, wannan ma mun san mecece, wannan ma mun san mecece, wannan ma mun san mecece. To yanzu wannan ita ce sabuwa ko? So yanzu duk lambar da take a fifth position, to tana gidan ainihin wato 10,000. Ma'ana tana gidan 10,000 ne. Ina fata an gane. Kenan wannan yana nufin wannan ukun sai ka sa times 10,000. Ina fata an gane. Wannan me yake nufi? Hakan yana nufin 10,000 goma har guda uku. Kaga 10,000 goma har guda uku zai baka 30,000 kenan ko? Zai baka 30,000. Ina fata an gane. Sai ka ce nan gidan ainihin wato 1,000 ne, kenan 1,000 wannan biyun nan sai ka sa times dubu, wato biyu times 1000 ko? So kenan kaga zai baka 2000 shine. Ina fata an gane. Ita ma wannan biyun ita kuma ta gidan 100 ce, kenan biyu a multiply by 100, wannan shi zai baka 200.
Wannan ɗayan nan gidan goma goma take, kenan 1 times 10 shi zai baka 10. Wannan biyar ɗin nan gidan ɗaya ɗaya take, 5 times 1 shi zai baka 1. Idan za ka rubuta shi a standard expanded form kenan, sai ka ce don wannan gidan ainihin wato 10,000 ne, 10,000 ne nan wurin, so 10,000 har sau uku shine zai baka 30,000. Wannan gidan 1,000 ne, 1,000 sau biyu zai baka 2,000. Wannan gidan 100 ne, 100 sau biyu zai baka 200. Wannan gidan 10 ne, ɗaya sau 10 zai baka ainihin wato 10. Sannan nan gidan ɗaya ɗaya ne, ma'ana biyar sau ɗaya. Wannan shi zai baka wannan lambobin. So inda kuma misalin a ce lambobi guda shida ne fa, to lambobi guda shida yana gidan millions. So a millions ɗin nan, ma'ana lamba ta shidan ka ɗauke ta kowace digit ce, sai ka ce times 1 million. Ansar da ka samu, misali inda muna da 3 2 6 2 5 2, ina fata an gane. Inda muna da wannan, to kaga wannan gidan ɗaya ne, wannan gidan 10 ne, wannan gidan 100 ne, wannan gidan 1000 ne, wannan gidan 10,000 ne, wannan ainihin wato ta shida, sorry, ɗazu na ce 100,000, 100,000, wato in lambobin guda shida ne. Ina fata an gane. So sai ka ɗauki wannan ukun, sai ka ce times 100,000. Ina fata an gane. Kenan kaga zai baka 300,000. Ina fata an gane. So in lambobin guda bakwai ne, misali mu ƙara shida a nan, kun ga lambobin sun zama shida. To wannan ta shidan tana six position, so six position yana gidan millions ne. Ina fata an gane. Ma'ana shiddan nan times miliyan 1. Ina fata an gane. So wannan shine ainihin wato haka zaka ainihin wato ya wato gano value na ainihin wato digit. To muna da bambanci tsakanin digit da place value. Shi digit shine asalin digit da kake gani. Misali a nan gurin 326, wa'innan su ne digit, ma'ana lambobi, amma place value ɗinsu shine wato ke ba su wato mazauninsu, gidan da suke. Kamar ka ce anguwa ne, akwai gidan Malam Shehu, nan ana cin kaji, akwai gidan Malam Aminu, nan kuma raguna ake ci, akwai gidan Malam Kabiru, nan kuma ainihin wato masara ake gasawa ana ci, masha Allah. Akwai gidan Malam ainihin Kaɗabu, nan kuma ainihin wato garau-garau ne, shinkafa ne da mai da yaji. Ina fata an gane. So kaga kowane gida yana da ƙima, yana da value. Ina fata an gane. So in kana gidan wannan gidan na farko, ga abin da yake, wannan ma ga inda kake, wannan ma haka. So su ma lambobi haka ne. So wayannan lambobin su ake ce ma digit. Amma ina suka faɗa? Kun ga wannan ta faɗa gidan ones, to wannan shine place value ɗinta, ones. Wannan ta faɗa gidan tens, wannan shine place value ɗinta. Wannan ta faɗa gidan hundred, wannan shine place value ɗinta. Amma digit ɗin shine asalin wannan digit ɗin. Me amfanin place value ɗin? Da place value ne muke gane ƙimar wa'innan digit ɗin. Ina fata an gane. So place value ɗin nan bai tsaya akan nambobin da ainihin wato suke ainihin whole numbers ba. Har ya ana samun place value a cikin nambobin da suke fractional numbers, ma'ana lambar da suke decimals.
Misali 7.32, ina fata an gane. So a ita whole, kun ga wannan nambobin guda biyu ne, ma'ana ɓangare biyu ne. Nan ɓangaren shine ainihin wato decimal part, ko kuma in ce fractional part. Wannan ɓangaren shine whole number ko integer. Wannan shine ainihin wato decimal ɗinmu ko? So nambobin da suke irin wannan su ma suna da place value, amma nasu ya bambanta na wannan ɓangaren kenan. Tsarin yadda ake karanta shi ya bambanta da ainihin number da take ainihin wato place value, abin nan, whole number. Ga yadda abin yake. So a nan wannan da take integer, da take whole number, ma'ana number da take kafin shi decimal point. So yadda na yi bayani, yadda haka ake yi, tana first position, saboda haka tana gidan ones. Ina fata an gane. Wannan yana gaya mana 7 times 1 kenan. Ina fata an gane. Inda muna da nambobi guda biyu ne misali, to wannan tana gidan ɗaya, saboda haka 7 times 1. Wannan tana gidan 10 ne, saboda haka 2 times 10. Ina fata an gane. So mun riga mun yi wannan. So amma su yanzu nambobin da ainihin wato suke after decimal, su kuma place value ɗinsu ba daga hagu yake ɗaukowa ba, shi kuma yana ɗauka daga dama ne. Sorry, ba daga dama yake ɗaukowa ya yi hagu ba, yana ɗauka daga hagu ne ya yi dama. Ina fata an gane. Nambar da take ba ta da decimal, ko kuma nambar da take kafin decimal kamar wannan, tana ɗauka place value ɗinta ana karanta shi daga hagu, oh sorry, daga dama sai ka yi hagu, daga dama sai ka yi hagu. Amma su kuma nasu wannan daga hagu ne sai ka yi dama. Wannan to abu na biyu da za mu kuma yi kafin wannan shine su nambobin da suke a fractional part ba su da ones, ba su da unit, ba su da gidan ɗai-ɗaya, ma'ana ba su da gidan ten, ones, ba su da gidan unit kenan ko? Su suna farawa daga tens ne, amma tens ɗinsu ga yadda take. Kun ga bambanci tsakanin wannan namban da suke misali kun ga wannan tana gidan unit, wannan tana gidan tens. To yanzu wannan tana gidan tenth, wannan tana gidan hundredth. Ina fata an gane. So kun ga bambancin su wajen rubutu, wannan tens, wannan tenth, wannan unit, okay, wannan hundred. Saboda haka wannan me yake nuna maka? Namban da suke fractional part yanzu wannan tana gidan tenth. Hakan yana nufin ma'ana ita wannan lambar, ita digit ɗin times me tenth yake nufi? Tenth yana nufin ma'ana 1/10. Ina fata an gane. 1/10 kenan. To kenan tenth, 3 times 1 over 10.
Wannan ba zai yi ba, sai mu ce 0, mu sa point, sai mu sa wannan 1. Kenan wannan tana nufin 3 times 0.1. An gane da kyau? So wannan ta biyun tana gidan 100. So a kula. So wannan me yake nufi? 100 ɗin da yana nufin wai 1 bisa 100. Ina fata an gane. So kenan biyu, sai mu ce 2 times 1 over 100. Wannan shi ga abin da zai bamu, ba zai yi ba, sai mu ce 0, ba zai yi ba, sai mu ƙara 0. Ina fata an gane. Kenan wannan biyun tana nufin 2 times 0.01. Ina fata an gane. Wannan ta ukun tana gidan thousands, thousands. To, na goge har da ita number. Misali, kenan wannan ta ukun tana nufin 4 times me thousands ɗin da yake nufi? Yana nufin 1 bisa 1000. Ina fata an gane. So inda after decimal ɗin nan, bayan decimal ɗin nan lambobi ne guda biyar fa. An gane ko? So tana ainihin wato 10,000 kenan. 10 dash thousands. Me hakan yake nufi? Ita lambar da take ta biyar ɗin, ma'ana bari in canza lambar biyar, kawai ne ya ɗauka biyar ɗin nake nufi. Bari in ce shida ko kuma in ce biyu. Kenan wannan yana nufin biyun nan times 10,000 ɗin nan yana nufin 1 bisa 10,000. Ina fata an gane. So inda lambobin da suke bayan decimal guda biyar ne fa, misali. Guda biyar. So 100,000 kenan. 1 over 100,000. Ina fata an gane. So inda lambobin guda shida ne fa, 1 over millions. Ita lambar times ko da kowace namba ce. Ina fata an gane. Allah ya sa an fahimce ni. So saboda haka ana iya samun kuma zero a place value. Misali, kun ga wannan yana gidan unit, wannan ba point. So wannan yana gidan unit, na faro daga haka, wannan yana gidan tens, wannan yana gidan hundred. Kenan wannan 3 ɗin times 100, wannan 0 ɗin times 10, which is equal to 0. Ina fata an gane. So wannan video na place value nan zai tsaya insha Allah. So sai a tare mu kuma next video. Idan ka ji daɗin wannan video, ka yi liking, ka yi commenting, sannan ka yi sharing a tsakanin abokanai.